Shi za ku rinka nuna juna da yatsa, kuna barranta da juna. Yawma yafirru almar'u min akhihi. Saboda haka ka yi kafin lokacin da Allah ya ce idan ba ku kare kawunanku da iyalinku ba daga wuta, to za ka gama sallar yaron ka ya ja maka matsala a lahira. Don haka ya ce kada in zama kamar yadda iyaye suka makance don soyayya ga 'ya'yansu har suka kasa yadda wani aibi. Ba an ce ka wulaƙanta yaron ka ba har ya zamanto bai da kima, shi kan shi ya raina kansa. A yana da mutunci, ka mutunta sa, ka nuna mashi yana da kima, amma wannan ba yana nuna ka bi shi duka tattare ba. Ko me yayi ka ce sam anya wallahi ba dai shi ba, an yi na sa gona, ba zai yiwu ba, ba zai iya ba. To zai iya tunda ba annabi ba ne. Ya ce fasir ilaihi. Don haka yanzu sai ya tada Maimunu bin Mihran, ya aika shi zuwa ga ɗanshi Abdulmalik wanda yake can wajen aiki. Ya ce fasir ilaihi wasbir ghaurahu wanzur hal tara fihi ma yushbihu alkibar wal fakhr. Ya ce ka tafi ka same shi kuma ka ɗanyi wasu 'yan lokuta kana lura da shi, ka zo min da labari, shin akwai abin da ka lura da shi na girman kai da alfahari? Wannan faɗan ɗan khalifa ne ake wannan magana, ba ɗan wani talakan talau ba ne ba. Ma ake cewa a bibiye shi a ga akwai wani alamun alfahari. Fa innahu gulamun hadathun, dan yaro ne mai ƙuruciyar shekaru. Wala amanu alaihi shaitanu, bana natsuwa da cewa zai iya fin ƙarfin shaiɗan. Kun ga wannan gaba ce muhimmiya da ya zamanto dukkan iyaye su sa kulawa da ita. Annabi Ibrahim yana faɗa game da 'ya'yansa, ya ce rabbi wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, ka bani kariya ta musamman, annabin Allah fa, kuma ka ba 'ya'yana kariya ta musamman daga muwayi gari a cikin masu bautar san rai ko kuma gumaka. To shi ma nan yana faɗa cewa yana da ƙuruciya yaron nan, ba na yiwuwa in natsu da cewa shaiɗan ba zai iya ruɗar shi ba. Qala Maimunu fashadattu rihala ila Abdulmalik hatta qadimtu alai. Maimunu ya ce haka kuwa na ɗauki abin hawa na tinkis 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 har na kawo inda Maimunu, inda Abdulmalik ɗan ɗan shi khalifa yake, na isa zuwa gare shi. Fasta azantuhu wa dakhaltu, na nemi izininsa na isa. Fa idza gulamun fi muqtabalil umr, sai kuwa na same shi yaro matashi a farkon rayuwa cikin ƙuruciya, rayyana shababi, yana ɗanyen yarinta, bahiyu tali'a, ga shi kyakkyawa, jammu tawadu, amma Allah ya tara masa tarin tsaunuka na tawadu'u. In an ce tawadu'u shine gashi ya isa ya nuna shi wani ne, amma sam bai ɗauki kanshi komai ba, abin shi bai faɗuwa ya yadda wani ya ɗaukan masa, shi zai duka ya ɗauka. Qad jalasa ala hashiyatin bayda'a fawqa bisatin min sha'r, ya zamna akan irin buzu wanda yake an masa cin gefe haka da gashi, yana zamna a kan shi zama na tawadu. Lokacin da ya ganni farahaba bi, yayi maraba da ni. Thumma qala, daga nan sai ya ce mani, Maimunu ke ba da labari, laqad sami'tu abi yadhkuruka bima anta ahlul lahu min alkhair. Ya ce barka da zuwa, na ji baba yana yawan ambatanka da yaban alkhairanka, yake ce ma shi Maimunu kenan. Wa inni la'arju an yanfa Allahu bika, fata na Allah ya amfani al'umma da kai.
Faƙultu lahu, Maimunu kuwa ya ce, ni sai na ce masa: kaifa tajidu nafsaka, ya kake jin ranka? Ba wai ya jiki ba, don ba rashin lafiya yake ba, amma ya kake jin kanka? Faƙala bi khairin min Allah azza wa jalla wa ni'ma. Ya ce ina ji na cikin lafiya da kuma baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imarsa. Ghaira anni aksha an yakuna qad gharrani husnu dhanni walidi bi. Ya salam, bai fa jira an gaya masa ba, ya ce sai dai abu ɗaya nake tsoro, kada baba ya zan ya cika min yawan kyakkyawan zato ya sa in yi kuskure ya kasa kwaɓa mani. Me bambancin uban da ɗan? Can uba ya ce ina tsoron kada son soyayya ta da shi ta hana ni in ga aibinsa in gyara masa. Shi kuma yanzu ɗa ya ce ina cikin alkhairi, abu ɗaya nake tsoro shine kada ƙaunar mahaifina da ni ta sa ya ganni a kuskure ya ƙyale ni, kyakkyawan zatonsa da ni ya sa a ce masa na yi kuskure ya ce ba zai yiwu ba, ba dai ni ba. Muna tare da su. Wa ana lam ablugh min al-fadli kulla ma yadhunnu, ni kuma ba kowace tsiya ba ne, ban kai duk tunanin da yake man ba. Saboda haka ina buƙatar mai sa ni a hanya. Ban kai in tsaya da ƙafafuna ba, ban kai in zamna kare kaina daga shaiɗan ba, kuskure na iya samuna. Wa inni la akhafu an yakuna hubbahu li qad ghalabahu ala ma'rifatihi bi. Ina tsoron, kun ga ba bambanci tsakanin wannan ibaran da uban yayi da shi ɗan, ina tsoron kada ƙaunarsa da ni ya rinjayi sanin shi da ni, fa akunu afatun alai, in zama wata matsala a gare shi. To nan ne maganan ɗa ta ƙare kafin a ba shi wasiƙa ko kafin a karanta mashi wasiƙa. To shi ne nan Maimunu bin Mihran ya ji maganganun mahaifi, ya ji na ɗa ba tare da sun yi mitin ba, kuma abin ya ba shi mamaki. Ya ce fa'ajibtu min ittifaqihima, abin sai ya rikita ni dan al'ajabin da nai akan ya akai suka dace da juna, maganar ɗa ta daidai da maganar da mahaifi ya ba tare da sun ga juna ba. Thumma qultu lahu a'limni min aina ma'ishatuk. Sai na kada baki na ce masa, Abdulmalik, gaya min daga ina kake samun abin da kake ci? Ya salam, ɗan ɗan khalifa kake ce mashi ina yake samun abin da, ma'ana me source na kuɗinka? Kun ga mu yanzu za a ce tab, yana ɗanɗan manya, za ma ka tambaye shi source. Ai ko ruwan kuɗi kaga yana ya cancanta don daga gidan yake. Kuma su a wancan lokaci ba zai yiwu ba dan kana ɗan wane wani ya zo ya danna ma cin hanci kawai saboda kai ma ɗan gidan ne ya samu wata buƙata. Faƙala min ghallati ardin ishtaraituha mimman warithaha an abihi. Yace ina samun abinci na ne daga production da wata gona take yi wadda na saya daga wanda ya gaje ta daga mahaifinsa. Ma'ana akwai amfanin gona da wata gona ke fiddawa wadda gonar kuma na saye ta ne da kuɗi cash daga wanda shi kuma wajen mahaifinsa ya gaje ta. Cikin wannan akwai shubha ko wani abin aibi? Wa dafa'tu thamanaha min malin la shubhata fihi, na biya ne da kuɗi cash wanda na tabbatar kuɗin kuma tsarkinsu babu shubha tare da su. Fastagnaitu bidhalika an fai'il muslimina, tunda na samu wannan gona na wadatu daga ita, ba ni ba baitul malin musulmi, kwabo na gwamnati baya shigowa aljihuna, ba na ma buƙatar shi, ba na taɓa shi. Ba wai bai da hannun isa zuwa gare shi ba, duk inda ya ce a buɗe, a danko, a miƙo, za a yi haka dan ɗan oga ne. Amma ya ce Na saya, na biya da kuɗi masu kyawu, don haka na ci gaba da rayuwa da abin da nake samu daga wannan guri. Wa qultu fa ma ta'amuk? Ya ji tambayan kwankwanto wanda yau ba a wannan. Sai na ce mashi, to me kake ci? Faƙala lailatan laham wa lailatan adas wa zait wa laila khal wa zaitun. Ya ce wata rana nukan ci nama. Kun ga in halas ne babu wani aibi. Wata rana kawai in haƙura da adas, in ɗan ɗiga masa mai. Adas wani abu ne bai da bambanci da wake, kawai wake na da hanci, shi kuma kamar yadda kuka sani. A ɗiga mashi mai sai ya zamanto ya sarrafu abinci mai kyau. Wata rana kuma zan samu khal wanda kala-kala ne, ana iya ɗaukar cewa dukkan wani nau'i na abinci wanda za a iya yi masa haɗi mai kama da miya da wani abu, to ya ce wani lokaci shi nake amfani da shi. Wa fi hadha bala, kuma wannan ya ishe ni, ba na buƙatar wani daban. Faƙultu lahu afama tu'jibuka nafsuk? Sai nake tambayarsa na ce, ba ka jin kanka na maka hayaƙi? Ba ka jin ruɗu a cikin kanka? Wanda duk yake da girman kai ya sani, kakku ce wai yana yi bai sani ba, shi kanshi ya san eh lallai yana da wannan matsala. Faƙala qad kana fiyya shay'un min zalik. Sai ya ce eh, na ɗan samu ɗan ruɗuwa da haka a baya. Ana jina? Falamma wa'azani abi bassarani bi haqiqati nafsi. Amma tun daga radda mahaifina ya aje ni ya nuna min haƙiƙanin rayuwa da me ma ɗan adam tukunna, ni waye, to ya nuna min haƙiƙan ni waye, shikenan sai na fahimci kaina, dan haka ruɗu ya rabu da ni. Wa sagharaha indi, ya sanya ni na raina kaina da kaina, ya ƙanƙanta min ƙimata. Wa hatta min qadariha fi aini, har ya kai ga matsayina ya faɗi, na fahimci cewa ni ba komai ba ne. To kaga akwai mahaifin da zai ce maka, ɗana, in ka hita duk wanda ka ga yana ma kallon banza ka zo ka gaya min, zan mana maganin shi. Duk unguwan nan kowa ya san ni. Kaga wannan ba kana ɗora shi a turba ta ƙwarai ba ne. Wani ma za ka iya samun ɗiyarka ce a gidan aure, matsala ta shafe ta, kai baka ɗora ta a turba ba, kuma ka ce za ka tama ta rigima. Haka akwai matsala. Wani kuma za ka iya samu a ɗanka ne a makaranta, so kake ka nuna mashi malaman nan naka fa ba komai ba ne ba, dukkansu leburori ne, zan iya sayan su in biya. Akwai matar da aka dunguri ɗanta a makarantar karatun ƙur'ani, ta tasa shi, mu tafi, mu tafi ka nuna mun su waye suka dungure ka. Ya je ya nuna malamai, waɗannan wannan ne. Suka yi zuru-zuru. Ta ce, kai mai ɗana yi? Suka ce ya kasa karatun ƙur'ani ne. Ta ce kaɗai? To in ma ya iya karatun ƙur'anin sai me zai zama? Sai dai ya zama kuku ɗin ma kuma suwaye wasan da matsayinku. Yanzu wannan kana tunanin zai yiwu ɗanta ya tashi ya girma ya ƙaddara ƙimar waɗannan da suka koya mashi hanyar lahira? Dole zai gansu ga sunan dai. Wai sai dai ya zama ku, kuma ku ɗin ma a society su waye, wa ya san kima, wa ke maku wani kallon kirki? Saboda haka ko ya ma iya ƙur'anin me zai zama? Haka in ka kalli wannan baki ɗaya ka yi condemning yaron kama ya damu da lahirarsa, duniya kawai. Don haka.
Haka ya ce ɗana, ai mahaifina ya nuna min haƙiƙanin duniya, saboda haka ni kaina ma na raina kaina, ba wata fankama. Saboda haka ya ce fa nafa'ani Allahu azza wa jalla bidhalik fa jazahu Allahu min walidin khaira. Allah ya amfane ni da wannan, dan haka nake addu'ar Allah ya saka masa a matsayin shi na mahaifi da alkhairin abin da ya mani. Faqa'attu sa'atan uhaddithuhu. Maimuni ya ce sai na zauna tsawon wani lokaci muna hira, ina ba shi labari, wa astamti'u bi mantiqihi, ina jin daɗin yadda nake jin kalmomin bakinsa. Falam ara fatan kana ajmal wajahan wala akmalu aqalan wala ahsanu adaban minhu. Yace tun da nake ban ga wani matashi ba mai kyakkyawar fuska, mai zafin zurfin hankali, mai kyakkyawan ladabi kamar shi, ala hadathati sinnihi, tare da cewa yana da shekaru kaɗan amma yana da hankali na manya. Wa qillati tajribatihi, gashi da ƙarancin experience na rayuwa, amma kalmomin shi yana nuna maka abin mamaki. Wannan ya bani mamaki a game da shi. Falamma kana akhirun nahari atahu gulamun faqala, yayin da yini ya zo ƙarshe sai wani yaro ya zo yake ce masa: "Aslahaka Allahu, qad faragna." Ya ce Allah ya shirye ka, mun gama. Fasakata, sai na ji ya shiru. Fakultu: ma hadha alladhi faragu min? Sai na ce masa: menene kake nufi yara su zo su ce ma sun gama? Me suka gama? Qala al-hammam, ya ce sun gama shirya wurin wanka. Qultu: wa kaif? Na ce me kake nufi? Qala: akhlawhu li minan nas, sun fidda kowa, sun tsabtace shi, yanzu sun rufe ƙofa, shine suka zo su gaya min. Ɗan uwa, ku ji ɗan ɗan khalifa, amma public toilet yake tafiya, wurin wanka na mutanen gari, amma bai shiga sai sun gama, an ce kowa ya tafi, sannan shine a zo a ce masa gashi. To shine ya ce hammam. Na ce ya aka yi? Ya ce sun hidda kowa. Faƙultu: laqad kunta waqa'ta min nafsi mawqi'an aziman hatta sami'tu hadha. Sai ya ce kash, da kawai ina ta jin baka da wani aibi, amma wannan da na ji kam ya so samun rai. Me ya faru? Fa dhu'ira wastarja'a, sai ya firgita irin kamar ka ji wani kamar an zuba maka ruwan zafi, yayi istirja'i, shine ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa qala: wa ma fi dhalika ya am? Yace an kul me ke cikin wannan na matsala? Yarhamukallah, Allah ma rahma. Qultu: alhammam lak? A ce dukkan abin public kai kadai, sai an fidda kowa sannan kai? Qala la, ya ce a tsaya in gaya ma, ba haka ba ne. Qultu: fama da aka ila an tukhrija minhu nas? Nace to me yasa ka ce a fidda mutane saboda kai? Ka annaka turidu bidhalika an tarfa nafsaka fawqahum, kamar so kake ka nuna kai kafi kowa, dan haka ne kasa aka fidda mutane. Wa an taj'ala laha qadaran ya'lu aqdarihim, ka sa kana da wani matsayi wanda ya fi na saura. Thumma innaka tu'dhi sahibal hammami fi ghallati yawmihi, sannan ka cutar da shi mai wurin wankan nan saboda income da zai shigo masa yanzu ka hana. Wa turji'u min man ata hammamahu kha'iban, sannan wanda ya taho daga nesa don biyan buƙatar shi a wannan wurin wanka yanzu zai koma bai ci nasara ba, cikin damuwa. Qala: amma sahibul hammami fa ana urdihi wa utihi ghallata yawmihi. Yace amma mai gidan wanka sai da yarda shi ne wannan, kuma nukan bashi complete abin da zai samu na yini, don haka ban da matsala da shi. Ɗaya kenan. Qultu: hadhihi nafaqatu sarfin khalataha kibr. Sai na ce mashi wannan kuwa almubazzaranci ne kuma alamu ne na girman kai. Wa ma yamna'uka an tadkhula al-hammama ma'an nasi wa anta ka ahadihim? Me yasa baka shiga tare da mutane, kai ma ai baka yi su ba? Qala: yamna'uni min dhalika anna ta'ifatan min ri'a'in nasi yadkhuluna al-hammama bighairi uzr.
Ya ce dalili na shine da dama akwai masu zuwa tsirara, haihuwar uwa, ba sa sanyawar kowando, haka suke wanka. Wannan ya sa fa akarahu ru'yata auratihim, ina kyama in ga al'aurar wani in saba ma Allah. Kan haka komin wahala gara in haƙura ya zan ba kowa, ba zan ga aibi, ba zan ga auren wani ba, bare kuma har in shiga ga mutane tsirara a wannan lokaci. Yaya ka ce yayi? To ina ganin rara kaɗan, kada kuma kaɗan ɗin ta yi kaɗan ma'ida sa ‘yan uwa. To da izininku ladan ka yi haƙuri. يمنعني من ذلك أن طائفة من رعاء الناس يدخلون الحمام بغير إذن فأكره رؤية عوراتهم. نا فسر وانا وأكره أن أجبرهم على وضع الأزر فيأخذوا بذلك علي أن اقتدار مني عليهم بالسلطان. Yace kuma ina kyamar in takura in sa doka ce ga duk wanda zai shigo sai ya sanya izar, a haka sai ya zamanto na takura masu, saboda haka sai su ga kamar dan ina ɗan gidan milki ne na ɗora masu wannan wahalai. Allazi as'alullaha an yukhallisani minhu kifafan la alaina wala lana, wanda nake roƙon Allah har in bar duniya kada in nuna ma wani ni wata tsiya ne na hito daga wani gida, bal mu kammala milkin nan ba mu taɓa nuna ma wani talaka yatsa ba, ba akan mu ba kuma ba gare mu ba. Yace to fa izni rahimakallahu izatan an tafi'u biha, in kam kaga cikin wannan akwai aibi yi man wa'azi, ni ma mai iya kuskure ne. Waja'al li makhrajan min hadha al-amr, amma ka bani mafita bisa ga mutane na tsiraci in kuma shiga tare da su. Fa qultu antazir hatta yakhruja an-nasu min al-hammam laylan wa ya'udu ila buyutihim thumma udkhulhu. Yace kakka sa a kori kowa, kakka rufe komai, kakka mai da kowa, ka bari sai dare ya yi, kowa ya gama bukatarsa ya tafi, ya zama empty, sai kai ka je. Kala la jarama, ya ce in haka ne ba matsala, ni ma na amshi wannan shawara. Ma'ana ni ban ɗauki wancan ba a matsayin kaza, tunda kai ka hango wannan shi yafi, na yadda. La adkhuluhu naharan abadan ba'da yau, daga yau insha Allah ba zan ƙara zuwa da rana ba. Walau la shiddatu bardi hadhihi albilad ma dakhaltuhu abadan, ba dan ma muna gari mai tsananin sanyi ba, da har duniya ta nade ko har in bar duniya ba zan ƙara shiga da rana ba. Atruq qalilan ka annama yufakkiru fi amri, sai ya ɗan yi shiru a tsaraka ƙalilan, ya ɗan yi shiru kamar yana tintintini. Sun marafa ra'asahu ilayya wa qala, sannan ya ɗago kai yake ce mani: a qasamtu alaika la tatwiyanna hadha al-khabara an abi fa inni akrahu an yadhalla sakhitan alayya. Ina maka rantsuwa da Allah ka ɓoye wannan magana da muka yi, kakka sake babana ya ji, ina kyamar ka da ya damu game da ni, ya ji hushi a game da wannan abu da ka ji labari. Wa inni la aksha an yahula al-ajalu duna rida minhu, ina kyamar kada ajali ya zo masa ba tare da yana yarda da ni ba, ni ɗansa, yana mai yafe mani ba. Qala Maimunu: fa aradtu inda zalika an asira aqlahu fa qultu lahu, ya ce asbira aqlahu, sai na so in gwada hankalinsa, sai na ce masa: in sa'alani amirul mu'minina hal ra'aytu minka shay'an fa hal tarda li an akdhiba alai? Yace ba ni labari, yanzu da shi babanka amirul mu'minina zai tambaye ni shin na ga wani aibi gare da kai, ka yadda in yi ƙarya? Faqala la ma'adallah walakin qul lahu, ya ce a'a, Allah ya tsare ka, amma abinda zaka ce ma baba in har ya tambaye ka, sai ka ce ra'aitu minhu shay'an fa wa'astuhu wa kabbartuhu fi ainihi fasara ila ruju'i anhu. Ka ce na ga aibi amma na masa wa'azi kuma na nuna masa aibin wannan abin, kuma ya yi sauri ya canza, ya haƙura, ya daina. Fa inna abi la yas'aluka an kashfi ma lam tuzhiruhu lahu, domin ni na san babana ba zai ma tambayan kwankwanton abin da baka nuna masa ba.
Da haka ba zai ce ma ba wani aibi kaga aibi, kaman wa'azi, na gamsu, na canza. Saboda haka ba zai ce mai ka gani ba. لأن الله جل وعز قد أعاذه من البحث عما استتر. Domin Allah azza wa jalla maɗaukakin sarki ya kare babana daga binciken abin da Allah ya suturta. Baya bin al'aura da bin diddigi. Duk wanda aka tasa ana bin diddikinsa, dole a ga aibinsa, don dukkan mu 'yan adam ne. Amma ka ce za ka bi diddikin koma waye, ka ce wai kana so ka ji shi clean, a'a. Allah ne yake suturta mana, yake tausaya mana, yake rufa mana asiri. Shi yasa har ma za a ganka ana jin kai ma wani mutum ne. Nuniyatul Qahtani cewa yake: "Law ya'lamuna nasu sarira maqalati la abas salama alayya may yalqani." Da kowa ya san haƙiƙanin sirrin abin da Allah ya suturta ni da shi, yau da in ka ganna ma ko sallama ba za ka yi min ba. Shi yasa abin da ka gani na aibin wani ba dalili ba ne ko ba burgewa ba ne ba ka yi Allah Allah kake dama ta je ka keta wannan sirri a gaban al'umma. Don haka ya ce Allah ya kare mahaifina daga binciken sirrin mutane. Qala Maimunu: falam ala walidan qattu wala waladan mithluhuma yarhamuhum Allah. Maimunu bin Mihran ya ƙara magana shi ce, kai, tun da nake a duniya ban ga mahaifi da ɗansa waɗanda suka kai kima na darajar takawa ba kamar waɗannan mutum biyu. Radiyallahu an khamisul khulafa'ur rashidin Umar bin Abdul Aziz wa ardahu. Allah ya yarda da khalifa na biyar na khulafa'ur rashidin bayan hudun can, domin matsayin da ake ba Umar dan Abdul Aziz kenan. Allah ya yarda da shi, ya yarda da shi. Wa naddara darihahu wa dariha ibnihi wa fadhata kabidihi Abdul Malik. Allah ya haskaka kabarinsa da kabarin ɗansa kuma sanyin idansa Abdul Malik. Wa salamun alaihi ma yawma lahiqa bir rafiqil a'la. Amincin Allah ya tabbata gare su su biyun ranan gamuwarsu da Allah, ranan barinsu duniya. Wa salamun alaihi ma yawma yub'athani ma'al akhyaril abrar. Kuma ranar da za a tayar da su tare da zaɓaɓɓu na ƙwarai. Allah ta'ala ya haɗa mu da su gaba ɗaya. Ba nan za mu dakata, a yi haƙuri bisa ɗan cin lokaci da muka yi saboda a gama. Mun gama tare da a gaba muna tare da bijimin tabi'i Hassan al-Basri insha Allah. Kafin lokacin za mu yi ban kwana a yau. Allah ta'ala ya sadar da huskokinmu zuwa satin mai zuwa insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.